Lokaci ne ya zo dole suka tafi suka basu. Sai Annabi sun ce wannan ai addu'a kike kina roƙon Allah akan abin da an riga an yi an yanke. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf wa arzaqin maqsuma. An riga an raba komai, an raba, an riga an raba. Kafin mutum ya zo duniya da an rubuta waɗannan abubuwa, an ce ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Kuma ba zai bar duniya ba sai ya cinye arzikinsa kakkaf. Inda ragowar ledan fiye wata guda ɗaya a duniya taka, to ba za ka mutu ba sai ka shanye ta. Shi sa aka ce ma arzikinka yana neman ka fiye da ajalinka. Dan in kun yi aron gama da ajalinka, in akwai ragowar arzikinka, to dole ya ja baya, ya tsaya ya jira me wannan arzikin naka sai ka cinye shi. Shine ta ce arzaqin ma'luma. Ko ka zo inda zaka mutu, ko sababin mutuwar ya zo, to sai ya haƙura ta cinye ragowar arzikin da kake da shi. Idan ce wani mutum ana yawan ba da labarin su cewa ya to ya faɗa rijiya da daddare, ya yi ihu, mutane suka zo aka kakkama aka fito da shi. Wani mutum da lokacin da ya dawo hayyacinsa, sai wani mutum ya ɗan siyo fura haka nan a hanya, sai ya ɗauko furan nan ya bashi don ya ƙara mai da jikinsa. Ya bashi furan nan ya buɗe ya ɗaɗɗake furar, sai kuwa ya dawo hayyacinsa, ai ya fara magana ce wallahi ni ban san da rijiya a wurin nan ba, kun ga na to ne fa kawai. Sai tashi yana gwadawa yanda abin ya faru. Cin na to ne kawai ina taka haka, sai kawai ƙara taka bakin rijiyar, sai ya burma, sai ƙara faɗa cikin rijiyar. Yanzu mutane suna gurin fa, amma kafin a ciro shi ya mutu. To sai masu hankali suka gano cewa ya zo inda ajalinsa yake, amma akwai ragowar robar fura guda ɗaya a duniya ta arzikinsa ce bai sha ba, saboda haka ba zai mutu a cikin rijiyar ba sai ya fito. Sai da saboda haka aka fito da shi, ya shanye ragowar fararsa, sannan ya sake komawa sai ya mutu a ciki. Shine arzaq maqsuma, arziki ne an riga an raba shi. Kuma karka damu da nisan inda, duk inda yake sai ya zo inda kake. Wani arzikin yanzu an gaya maka inda yake sai kai mamaki. Sai to yanzu arzikin kaza yana wuri kaza, to yaushe za ku kuya shi za ka yi aron gama da shi? Wani bawan Allah ya bani labari, ya ce wani lokaci sun je Sokoto, suna dawowa sun dan fito bakin gari haka nan suna tafiya, sai wani ƙwaro sai zo shiga cikin motarsu. Da sai suka ta ko ƙwaro ne mai cizo, aka yi ta ƙoƙari haka yi fakin da mota ana neman ƙwaron nan a cire shi. Suka caje cikin mota kakab ba su ga ƙwaron ba. Sai suka ce dama da ya shigo ta nan ya fita ta nan, ba mu gan shi ba. Suka shiga mota suka kulle suka yi ta tafiya. Sai suka to tun daga Sokoto ba su tsaya ba sai da suka zo da yi. Sai aka yi fakin da mota za su dan huta, wasu su kama ruwa. Aka yi fakin gindin bishiya, sai aka buɗe mota. Ana buɗe motar nan sai ga ƙwaron nan ya fito put, ashe yana cikin motar. Duk wannan tafiyar da aka yi, yana fitowa gindin bishiyar da suka yi fakin ɗin motar, kuma akan bishiyar akwai wahainiya, sai ta cafe shi ta cinye. Eh, arzikin ta ne. Kai yanzu da za a ce maka wannan wahainiyan akwai wani ƙwaro a Sokoto yau abincin ta ne, kaga yanda wahainiya take tafiya da sanda ko? To ya za ta tafi Sokoto ta je ta ciwo ƙwaro guda da? To sai Allah ya kawo mota ta ɗauko abincinta tun daga Sokoto ta kawo mata har gindin bishiyar da take zaune. Sannan aka buɗe ƙwaro ya fito ta cinye abin. To haka arzak suke maksuma. Wa atharin mablugha, da al'amura gurabe da an riga an yanyanka su, an gama da su. Wannan in guri ne da zaka taka an rubuta, yace mashaina khutan kutibat alaina wa man kutibat alaihi mushan khataha. Mun yi tafiya, wata tafiya da aka rubuta mana sai mun taka gurin. Yace duk wanda aka rubuta masa wani taku sai ya taka shi. Sai ka tafi wani gurin kai ta tafiya kai ta tattaka, sai ka tuna ma ashe ba nan zaka je ba. To khutan mashaha kutibat alaika, ko sai ka bi ka ga ba hanyar bane ba, sai ka dawo. To an rubuta maka wannan taku.
La yu'ajjilu Allahu minha, la yu'ajjilu minha shay'an qabla hillihi, ba abin da za a gaggauto da shi kafin lokacin sai. Wala yu'akhiru minha shay'an ba'da hillihi, in kuma lokaci yayi ba za a jinkirta shi ba. Sai manzo Allah su sama ya bata shawara ya ce, walau sa'alti Allah an yu'afiki min azabin fin nari, ce da ma abin da yafi da ki roki Allah ya kiyaye ki daga azabar wuta, wa azabin fil qabri, da azabar kabari, kana khairan laki, yafi miki alkhairi, ya fiye miki alkhairi dan kina son mijinki, kitar addu'an cewa Allah ya ci gaba da ban miki mijinki. Mijinkin lokaci ne bai ba, in dai lokaci yayi mijinki wato ainihin zai tafi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa Nana Ummu Habiba shawara akan haka. To malamai suka ce kenan wato an tattauna wannan matsala, mutum ba zai roki tsawon rai ko wanda suke roƙon tsawon rai ko an yi maganar tsawon rai wannan an gani. Amma a nan Imam Nawawi rahimahullah ya yi wani bayani mai kyau ƙwarai da gaske a cikin littafinsa na Sharhi Muslim, Al-Minhaj Sharh Sahih Muslim bin Al-Hajjaj. Sai yake cewa waɗannan abubuwan guda biyu, na farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mata yi mafi alkhairi, kana khairan laki. Me yasa ya zama wannan shine mafi alkhairi? Ce shi abin da za ta roƙa din na kiyayewar azabar kabari ko kiyayewan azabar wuta, shi ma ai abubuwa ne an riga an gama da su. Wa yuktabu shaqiyyun aw sa'id ba, shi ma an gama da su. To me yasa aka ce wancan din da aka gama da shi kar ta roƙe shi, ko kuma ta roƙi wannan shi ma an gama da shi yafi alkhairi? To shine Imam Nawawi yake cewa wannan in tayi wannan wato addu'a ce na farko da yake nuna mata cewa Allah zai kare ta daga wannan azaba. Dan in ka ganka kana addu'a akan wani abu, alamu ne na cewa Allah ya hukunta ka sami wannan abu. Ce kullum muyassar, kullum muyassarun lima khuliqa la, kowa ana yassare masa abin da aka halice shi dan shi. Kana ta roƙon aljanna, kana aikin aljanna, Allah ya halice ka da aljanna. Wani kuma yana gani ma abin yana bashi sha'awa, shi kuma ba zai iya yi ba, wanda kashi saboda lam yukhlaq lidhalika. Na biyu, kuce wancan in tayi ai ba ibada ba ne, wannan kuma in tayi ibada ne. In ta roƙi Allah ya kiyaye ta daga azaban wuta, ya kiyaye ta daga azaban kabari, wannan ibada take. Shi sa aka ce ita wato ainihin Nana Ummu Habiba sai ta ɗauki wannan addu'an kusan ko da yaushe haka ake ji a bakinta. Allahumma ya Ubangiji ka kiyaye daga azaban kabari da ka kiyaye daga azaban wuta, saboda wannan shawarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ainihin ya bata. A cikin wato matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayan su, ita ce tafi kowace kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta nasaba. Tafi kowace mace kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nasabarsa. Shi sa ake irga waɗannan a cikin wato abin nan falalanta a cikin akan sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan zauna su haɗu su tattauna wani lokacin, kowace ta faɗi kasaitarta. Kowace ta ce, Saudatu bintu Zam'a ta ce ni ce uwar gida, sarautar mata ko, inda bayan na Khadija sai da ta rasu sannan ya aure ta. Saboda haka yanzu dai a wanda suke nan duk cikin su ita cewa ita ce uwar gida ko. Sai Nana Aisha ta ce to abin nan, Nana Zainab ta ce to ai duk gaba ɗayan ku ko a nan ƙasa aka ɗaura auren ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni ko daga sama Allah ya ce zawwajnaka. Sallallahu alaihi wasallam ce eh haka ne, haka ne, haka ne. Sai Nana Aisha ta ce to amma duk gaba ɗayan ku ai zawarawa ne annabi ya babu wacce annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura a matsayin ta budurwa in ba ni ba. To shine ita kuma na Ummu Habiba, to ita kuma sai ta ce to duk gaba ɗayan ku abin da aka biya sadakin ku duk gaba ɗaya uqiya guda biyu ne, amma ni uqiya huɗu ninkin abin da aka biya annabi sallallahu alaihi biya sadaki, saboda Najashi ne ya biya sadakinta. A ce 4000 dinar, dinari 4000, ko arbumiya dinar, dinari 400, ko 4000 dirham, dirhami 4000, abin da Najashi ya biya sadakinta kenan. Saboda haka ba wacce ta kama kafarta inda ana maganan cewa sadakin da aka biya akan ta, sai kowace ta faɗi wato ainihin abin da yake nata Na falalan da Allah madaukakin sarki ya mata. Qala fa qala rajulun ya Rasulullah. Ya ruwa ya ce sai wani mutum ya ce, ya ma'aikin Allah, alqiradatu wal khanazir hum mimma musikh? Shin su birrai, birrika da aladu suna cikin waɗanda al'umman da aka canja su suka zama wannan halitta din? To wannan musamman malaman makaranta da malamai masu koyarwa sai su za su kalli wani darasi a nan, cewa mutane kowa da irin tunaninsa ko? Wani lokacin da kake ta bayani akan wata matsala da ta shafi alola ko taimama, wallahi wani hankalinsa a wani waje yake. Kana cikin magana ma sai ya tambaya, sai ce, malam, idan mutum ya siyi abu, saboda shi hankalinsa a lokacin nan a can yake ko? To ba za ka ce kai ba wannan magana muke ba, kai kaza kaza, sai a amsa masa. Domin ka ga dai yanzu maganar da ake yi ba ta da alaka da alqiradatu wal khanazir, ba ta da alaka da Yahuda, amma manzo Allah sallallahu alaihi bai wofantar da shi ba ko bai nuna cewa ai ba magana da muke yi kenan. Sai ya amsa masa, yace yanzu birrai da aladu suna cikin waɗanda wato aka abin nan, tunda Allah ta'ala ya ce waja'ala minhumul qiradata wal khanazir wa 'abada at-taghut. To su kenan birran da muke gani da aladun da muke gani su ne waɗannan mutanen da aka juyar da su halittansu ta koma birrai, ta koma aladu. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi ya amsa masa, yace inna Allah lam yamsakh qauman, Ubangiji ta'ala bai taba juyar da wasu mutane ba, ya juyar da halittansu, aw yuhlik qauman, ko ya halakar da wasu mutane, fa yaj'ala lahum naslan wala aqiba, ya sa kuma wato ainihin su ci gaba da hayayyafa a bayan an juye su dabbobin, ya zama sun ci gaba da hayayyafa. Allah bai yi haka ba. Wa innal qiradata wal khanazir, ay birrika ko birrai da aladu, qad kanat qabla dhalika, ai da ma akwai su kafin Yahudawa su yi wannan laifin a juyar da halittar su su zama birrai, su zama wato ainihin aladu. Wasu ce Abdullahi Abbas ya ce kwana 3 ne ma aka yi sai suka dawo. Dama an yi musu ne da a yi musu hukuba. A ce wasu ka ce manyan su aka mai da su birrai, ƙananan su aka mai da su wato ainihin aladu. Wasu ka ce a daban-daban ne, waɗansu an yi suka yi laifi aka yi mai da su birrai, wasu kuma suka yi laifi aka mai da su aladai, duk dai a cikin Banu Isra'ila. Akwai waɗanda suke ganin cewa ba juyan ma da halittar tasu aka yi ba, kamar Mujahid, shi kaɗai a cikin malaman tafsiri yake da wannan ra'ayi. Shi ne malaman tafsiri suke ce haka ka gani ɗan adam kenan wanda ake komawa akan maganarsa a al'amura da yawa akan abin da ya shafi tafsiri, amma nan kuma da yazo sai yake da wani ra'ayi wanda ya saba wa duk malaman tafsiri. Ra'ayin sha cewa juyar da su da aka yi, an juyar da hankalinsu ne ko tunaninsu ko zukatansu suka zama irin na birrai wajen barna ko irin na aladu wurin rashin kishi. Amma duk sauran malamai sun tafi akan cewa a abin da ya faru juya halittar tasu akai, kuma wannan hadisin yana tabbatar da cewa juya halittar su akai suka zama birrai suka zama kuma aladu. To sai dai ba a basu haka sun ci gaba da tafiya har sun hayayyafa abin nan ba. Shi sa Ibnu Kathir yake cewa kuskure ne a cewa Yahudawa abna'ul qiradati wal khanazir, ce kuskure ne, sai dai a ce musu ikhwanul qiradati wal khanazir, ya ce ‘yan uwan birrai da abin da saboda ɗabi'ansu ɗaya kuma sun taɓa zama a irin halitta ɗaya. Amma da aka juyar da su suka zama birrai da aladu ba wanda ya haihu, balantana ce silsilansu ko nasabansu akwai waɗanda birrai ne suka haife su ko aladu ne suka haife su. To malamai da yawa suna ganin cewa wannan abin da yake na hakikan kamar yadda wannan hadisin ya tabbatar kenan. To shin akwai wasu al'umman da aka yi musu haka bayan su Yahudawa, tunda Allah a cikin Alkur'ani da Yahudawa ya ba mu labari? Wasu daga cikin malamai suna kallon akwai wasu hadisai na Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri da Thabit waɗanda suka rawaito cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a maganansa yayi nuni cewa ko wasu al'umman da aka juyar da halittarsu bayan Yahudawa. Ɗaya daga ciki shine, wato akwai lokacin da aka dawo daga yaƙin Tabuk, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda gajiya ya sami wata inuwa ya kwanta yana hutawa har bacci ya ɗauke shi. Bayan ya farka sai ya ji zabalbalar tukwane, an kunna, an ɗora tukwane na abinci har sun tafasa. Sai ya ce wa ma za ka, me kuke dafawa wancan? Sai aka ce ai gurin nan da muka sauka ɗin nan akwai damo da yawa a wurin. Shi su ne muka je muka farauta muke dafa. Sai ce ku kawo min guda ɗaya wanda ba dafa shi ba mu gani. Sai aka kawo masa guda ɗaya aka aje, sai i juya shi haka. Da ya juya shi sai kalla ni, sai ce kalla nan sa fa kamar irin na mutum. Ina gudun kar wata al'umma da ta ɓace a cikin Banu Isra'ila ba a san ina suke ba, a ce wannan daman wannan al'umman, saboda ku kalla nan sa irin na mutane. Saboda haka sai aka zubar da abincin, wannan naman, duk sauran mutane ba su ci ba. Ko da daga baya hukunci ya tabbata cewa ya halatta za a iya ci, saboda Khalid bin Walid ya ci ko a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi ba zai ci ba saboda na farko babu shi a Makka, ba su da shi, kuma yana kyankyamin sa. Yace la amuru wala anha, ba zan ce muku ku ci ba, ni dai ba zan ci ba, ba zan ce muku ku ci ba, ko ba zan ce muku kar ku ci ba. Wanda kake gani ya halatta za a iya ci. So abu na biyu kuma shine wata rana an ga bera ya to haka nan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudu, Yahudawa, Yahudawa. Sai ce yana jin, yana gudun cewa kar bera i zama wata al'umma ce su ma da aka juye su a cikin Yahudawa suka zama beraye. Suka ce saboda bera baya shan nonon raƙumi kwata-kwata, in ko ka aje nonon raƙumi inda ya zo ya shinshina ba zai ci ba, ba zai sha ba, ba zai sha ba, saboda wannan ɗabi'an su Yahuda ne na rashin shan nonon raƙumi, ba su sha. Saboda haka shi ma bera baya sha. Sannan kuma za ka gani halittarsa duk ta irin ta mutunci, kuma baya zama sai inda mutum yake. Inda za ka yi masa gidansa ma a gidanka ba zai je ya zauna ba, ka dinga kai masa abincinsa can, sai ya zo inda kake. Shi za ka ce kuma duk abin da yake kashe ɗan adam yana kashe shi, kuma duk abin da ɗan adam yake ci kuma yana ci. Sannan wasu abubuwan in yayi za ka yi mamakin cewa dabba ce ta yi da wasu dabaru da wani abubuwa da barna da menene da me. To amma waɗannan duk malamai suka ce watakil Annabi sallallahu alaihi ya faɗi wannan kafin a yi masa wahayin cewa ai babu wata al'umma da aka juyar da halittansu kuma suka yi tanasu. Shi sa sai ya faɗi wannan, tunda duk abin ba tabbatarwa yake yi ba, cewa yake ina gudun kar ci wancan dabban ya zama dabbar da wasu al'umma ne da aka juyar da halittarsu suka zama haka. Haka nan ma ya faɗa dangane da abin da ya shafi bera ɗin. Saboda haka sai zama dai ba wata dabba bo wasu al'umma da aka juyar da halittarsu suka ci gaba da yaɗuwa. Kuma duk wanda aka juyar da halittar tasu, ana juyar da halittar su ne zuwa wata dabba dama da tana nan. To dama ana musu haka ne saboda hukuma. To sai saura cewa waɗannan duk ka gana magana ne kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su Yahudawa da aka yi musu, Alqur'ani ya ba mu labari, da ashabus sabti, duk gaba ɗaya kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan zuwan safa an taɓa yi? Zuwa yanzu babu wani labari da ya taɓa nuna an taɓa yi. Amma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo, hadisai sahihai ingantattu, ɗaya ci yana cikin Sahih Bukhari ma, wanda ya nuna cewa yana daga cikin alamun ƙarshen duniya cewa akwai mutanen da za a juyar da halittarsu su zama dabbobi, birrai ko aladu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani lokaci a cikin alamun tashin alkiyama zai zo mutane su halatta abubuwa waɗanda suke na saban Allah, har ma su halatta shan giya, su mai da giya su canja mata suna ba, su ringa ambata giya ba da sunanta ba. Cewa a irin wannan lokaci ɗin Ubangiji Ta'ala zai juyar da halittar wasu mutane su zama sun koma birrai ko aladu. Wannan aka fitar da wani rahoto da yake nuna cewa wai a duk duniya ina ka fi shan giya? Suka ce wai Najeriya. Ya ce duk duniya a Najeriya ne aka fi shan giya. To kaga wannan hadisi din ya inganta, dan Ibn al-Qayyim rahimahullah a cikin Ighathatul Lahfan min Masayid ash-Shaytan yake cewa wannan tabbas ne. A cikin malaman sunna malami ɗaya ne bai tafi akan wannan ba, shine Ibn Hazm. Shi kuma yayi magana akan wato sanadin hadis din, ya ce ba muttasil ba ne. Kuma malamai suka zo suka yi bayani cewa shine shi ma fahimtarsa ta gaza a wannan gurin, ya fahimci cewa hadisin ba muttasil ba ne. Lokacin tunda a cikin hadisin akwai maganan kaɗe-kaɗe da sauransu, wanda shi kuma yana ƙoƙarin a lokacin da yake ƙoƙarin ya ce babu laifi za a iya amfani da su. So aka kawo masa wannan hadisin wanda shine hadisin da ya tsaya masa sosai, kalli sanadinsa, sai ƙoƙarin ya suka akan sanadin cewa sanadin ba muttasil ba ne. To Ibn al-Qayyim ce wannan duk malaman musulunci sun tafi sun yarda da cewa wannan abin zai faru a ƙarshen duniya, cewa wasu mutane da suka maida rayuwarsu ko suka halatta abin da yake na haram, kuma suka fito suna yin sa a fili ba tare da wani ɓoye-ɓoye ba, to waɗannan mutanen abin da zai same su kenan. Shi Ibn al-Qayyim yana cewa mutane guda biyu ko al'ummai guda biyu wannan abin zai sama a ƙarshen duniya. Na farko su ne malaman da suke canja gaskiya da abin da yake na gaskiya su canja shi, su mai da abin da yake, su mai da shi ƙarya, ko su canja ƙarya don su ba mutane dama aikata ta. Saboda ai su abin da waɗanda aka canja halittar tasu na Yahuda, ai abin da suka kenan aiki ba wayo suke so su yi wa Allah ba. Da aka ce musu kasi la ta'adu fi sabt, to sai su je sai su zuba koma din ranar da kifayen suke fitowa, sai ta kakkama, amma ba za su janye koman ba, sai su bari sai washe gari, sai su zo su jajjanyo, sai su ce ai dai ranar dai Asabar ba mi ba, amma sun sassaka koman ta kakkama. So irin wannan dabarun da za a ce ga wani abu yanda Allah ya haramta shi, sai wasu su zo su kekewaye su ce wannan ai za a yi kaza, ai saboda kaza, ai saboda kaza za a yi yin wannan. Ibn al-Qayyim ya ce waɗannan za su shiga cikin waɗannan, dan dalilin da yasa aka yi wani can baya kenan, su ma gashi sun zo sun shiga. Na biyu kuma su ne waɗanda za su zo suna su karɓi abin waɗannan fatoyin su je suna aikatawa, ko kuma ma ba fatoyin aka ba su ba dai su fito suna aikata abin da yake na haram a bayyane, musamman shan giya da kaɗe-kaɗe da fitar da tsiraici da sauran abubuwa da suke faruwa, musamman yadda muke ganin su a wannan zamani. Saboda ga kaga halartar irin waɗannan guraren yana da haɗari kenan, irin yadda guraren wannan kaɗe-kaɗe da shaye-shaye da menene suke yawaita yanzu, musamman duk inda ake yin barna, zuwa wannan gurin yana da tashi hankali. Rahotanni sun tabbatar da cewa akwai guraren da irin guraren tarurruka ɗin nan da ake yi, cewa akwai guraren da abubuwan da ake bayarwa na lemuka da me a ciki ana zuba ƙwaya a ciki, saboda mutane su yi nishadi sosai, su yi rangaji, su yi ai in kaga abin da wasu suke yi a wurin, maza da mata, za ka gane cewa ba kowa ne yake cikin hayyacinsa ba. Da babban mutum da babban rigarsa da hula da komai ya take yana tarwa a gaban 'ya'ya da jikoki da suwaye. Mata ba ruwansu, ba hijabi, ba mayafi, ba komai jikinsu. Sun yi ɗinkin anko, wani ɗinki da da zai fito da sufofinsu, su fito suna tikar rawa, babu kunya ba tsoron Allah. Da yawa waɗannan abubuwa ɗin ka san wasu ba a cikin hayyacinsu suke. Kuma bincike ya ma tabbatar cewa an samu cewa akwai guraren da suke zuba kayan maye a cikin irin abubuwan da ake ba wa mutane. To duk kayan ma, kullu muskirin kham. An ce giya ba ana nufin sai kaga kwalaba stout a cikin kwalaba da me, duk abin da mutum zai sha ya sha shi maye sunansa giya. To kaga irin wannan ai an kama hanya kenan ko. To falihadhar alladhina yadhhabuna ila mithla hadhihi al-amakin, kare ya zama kaga wannan Annabi sallallahu alaihi ne ya fada, as-sadiqul masduq. Kuma wa abin da ake yi a wurin, in kaga ukuban, ai waɗanda suka sun cancanci ukuban, saboda abubuwan da ake saba Allah ne da fito na fito da dokokin Ubangiji madaukakin sarki da shari'a ko. Allah ya kiyaye.
Amin.
هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن إسحاق الحنظلي وحجاج بن الشاعر عن عبد الرزاق قال أخبرنا محمد بن الحسن المير بندكشائي قال أخبرنا أبو العباس أحمد بن محمد بن سراج الطحان قال أخبرنا أبو أحمد محمد بن قريش بن سليمان قال أخبرنا أبو الحسن علي بن عبد العزيز المكي قال أخبرنا أبو عبيد القاسم بن سلام قال حدثني محمد بن عمر عن عبد الله بن عامر الأسلمي عن الوليد بن عبد الرحمن الجرشي عن جبير بن نفير عن معاذ عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: استعيذوا بالله من طمع يهدي إلى طبع. Wani mutsari daga wajen Allah madaukakin sarki daga kwaɗayi da san zuciya da fafarito wanda zai sa ya ɓata muku ɗabi'anku, ya canja muku halayyarku ta musulunci. Qala Abu Ubaid: at-taba'u ad-danas wal aib, shine datti da kazanta da aibu. Wa kullu shay'in fi dinin wa dunya fa huwa tab'un. Duk abin da zai bata mutum addinin sa ko ya bata mutum rayuwarsa ta duniya, to wannan shine ake cewa taba. Yuqalu minhu rajulun taba'un, yuqalu asluhu min al-wasakh wad-danas yusibani as-sayfa. Irin datti da dauda da suke samun takobi. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن أبي الزبير المكي عن طاووس اليماني عن عبد الله بن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله صلى الله عليه وسلم، كان يعلمهم هذا الدعاء. Ya kasance yana sanar da, yana koya musu wannan addu'a. Kama yu'allimuhum as-surata min al-Qur'an, kama yanda yake koya musu sura ta al-Qur'ani. Yaqulu, yana cewa a cikin addu'an: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa a'udhu bika min adhabi al-qabr wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat. Yana koya musu wannan addu'an saboda wato abin da ta kunsa na musibu da mutum zai nemi tsari daga gare su. Azaban kabari, mutum daga shi sai Allah, sai aikin da ya aikata. Ko kuma ba wani abu da mutum zai iya yi, ba wani abu da ba wanda zai iya kawo maka ɗauki in ba Allah ba ko abin da ka aikata. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن قتيبة بن سعيد عن مالك قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن عبد الملك المظفري السرخسي قال أخبرنا أبو سعيد أحمد بن محمد بن الفضل الفقيه قال حدثنا أبو العباس عبد الله بن محمد بن يعقوب الكرماني قال أخبرنا محمد بن يعقوب الكرماني قال حدثنا أبو قتيبة قال حدثنا يونس بن أبي إسحاق عن بريدة بن أبي مريم السلولي عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم ياتي: من استجار بالله من النار ثلاثا، duk wanda ya nemi Allah ya tsare shi daga wuta yayi hassa uku, qalatin nar, ita kanta wutan sai ta ce: Allahumma ajirni min, ya Ubangiji ka tsare shi daga ni. Wa man sa'ala Allah aljannata thalatha marratin, wanda kuma da ya roki Allah madaukakin sarki ya sa shi aljanna har sau uku, qalatil janna, sai aljanna ta ce: Allahumma adkhilhu aljanna, ya Ubangiji ka shigar da shi aljanna. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. قال وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي ثلاثا، wanda duk yayi min salati guda uku, sallallahu alaihi ashara marratin, Allah zai masa guda 10, wa bana lahu baitan fil janna, Ubangiji ta'ala kuma zai gina masa gida aljanna. قال وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء بين الأذان والإقامة لا يرد. Addu'an da mutum yayi ta tsakanin kiran sallah da hata da iqama, wannan tsakankanin addu'a ce da ba a mayar da ita. Wa yurwa hadha an Abi Ishaq an Buraid bin Abi Maryam an Anas mawqufa. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت، أن عائشة من ذاك من الله صلى الله عليه وسلم تشي: كنت نائمة إلى جنب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ترانا إن بچي كسد من الله صلى الله عليه وسلم Fa faqadtuhu min al-layli, da na farka daga baccin sai na shafa, sai na ja manzal sassan baya. Falamas, ina shafawa, falamastuhu bi yadi, sai na tabo shi da hannuna. Wa wada'tu yadi ala qadamai, sai na ji hannuna ya tabo wato ainihin kafafuwan sa, huwa sajid, na ji ashe as-sujjada yake. Wa huwa yaqul, ina ji yana fada cikin sujudansa: a'udhu bi ridaka min sakhatik, wa bi mu'afatika min uqubatik, wa bika minka la uhsi thana'an alayk. Yana ta karanta wannan cewa ya Ubangiji, ina neman ka tsare ni, ka bani yardarka, ka tsare ni da ita kada in fada cikin fushinka, ka bani lafiya, ka kare ni, ka kuma yi min afuwa daga dukkan abin da na yi, kada in fada cikin ukubanka. Wa bika minka, ka turo ka jawo ni zuwa gare ka, kar ka bari nisance ka ya Ubangiji. La uhsi thana'an alayk, ba zan iya kididdige yabo da jinjina zuwa gare ka ba. Anta kama athnaita ala nafsik, sai dai in ce kamar yanda ka yabi kanka da kanka. Shi sa duk yaban da zaka yi Ubangiji madaukakin sarki, shi yayi wa riga yayi wa kansa. Da abin da ba kwaikwaya zaka yi ba. Alhamdulillahi rabbil alamin da kake cewa, ina ka ganta? Shi ya faɗa ko? Ba wani yabo da zaka yi Ubangiji, sai dai kai yayi maka wannan alfarmar, sai ce yabe ni. Amma kafin ka yabe shi, shi ya yabe kansa. To in tunda aka haife ka ka zo duniya kake yaban Ubangiji madaukakin sarki, yaban ka zai kai dogon yaban da Allah ya yi wa kansa? Baya kafin ka mala'iku shekara nawa suka yi, ba su da abin da suke yi, yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturu, haka suke. Saboda kai kaga kenan ka yabi Ubangiji, kai masa jinjina, ai alfarma aka yi maka, aka baka wannan, sai in kai din sai a yaba maka kuma a baka lada. Amma ba saboda wai yaban zai amfane shi ko yana buƙatar sa, in ba ka ba ya riga yi wa kansa. Ba wani wanda za a yi masa kuma wanda ya kama da wanda ya yi wa kansa. Shi sa bawa in yayi kai matuka wajen yabo din, sai shi ya Ubangiji, yaban da nake maka da irin wacce kai wa kanka, shikenan. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن، وقد روي من غير وجه عن عائشة، وأخرجه مسلم من غير هذا الوجه عن عائشة. قال أبو سليمان الخطابي في هذا الحديث: إنه استعاذ بالله، يعني من tsari daga wajen Ubangiji madaukakin sarki, wa sa'alahu an yujirahu biridahu min sakhatihi, ya roki Ubangiji ta'ala da ya bashi kariya da yardarsa, kare ya fada cikin fushinsa, wa bi mu'afati min uquba, ya bashi lafiya, ya kare shi ta hanyar bashi afuwansa, kare ya fada cikin uqubansa. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا جعفر بن محمد بن المغلس قال حدثنا هارون بن إسحاق الهمداني قال حدثنا وكيع عن ابن أبي ذئب عن خاله الحارث بن عبد الرحمن عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها قالت: أخذ النبي صلى الله عليه وسلم بيدي، كمن الله صلى الله عليه وسلم يا كما هنونا، فنظر إلى القمر سيكا لوتا، وقال: يا عائشة، يا كيلا عائشة، استعيذي بالله من شر غاسق إذا وقب، ki nemi tsari daga wajen Ubangiji daga sharrin mai buya in ya buya. Hadha ghasiqun idha waqab. Kin ga wannan yana daga cikin wato abin da in suka buya, ko kuma mai buyan da yake buya duhu ya zo. Malamai suka ce duk abin da ka gani Allah ya halitta a duniyan nan, duk waɗannan abubuwan da kake gani, akwai ayyukan da suke yi, kuma yawancinsu su ne maka kai ɗan adam hidima ne, da halittu da dabbobi da tsuntsaye da dutsuna da duk gaba ɗaya kowanne. Rabbana ma khalaqta hadha batil. Allah zai halicci abu bai da amfani ne? Ha? Wani masani kwanan da yake bayani ya ce wato ɗaya daga cikin abin da yasa yanzu sauro idame mu, ice shine matsalar rashin jemagu. Jemage ɗaya a rana yana cinye sauro sama da 1000. Daman kasan baya fitowa sai yaushe? Sai magariba, daidai lokacin da sauro yake fitowa. Kowane jemage ɗaya yana cin fiye da sauro 1000 a rana. So yanzu ba jemagu za su zo su cinye saurayi. Shi sa aka ce za ka gani mutanen da In suka yi gida, babban gida, musamman kama ce gidan sarki, to sai a saka bishiyun da jemage yake zama a kai. To waɗannan jemagun lokaci yana kaiwa sai su ta cinye sauraye. Ba ruwanka da sai ka yi feshi ko sai ka yi feshin maganin sauro. Allah ya halitto maka abin da zai dinga cinye maka sauro. To haka wata da rana da mai da sauransu, duk lokacin da Allah ya saka wani abu, to in ba wannan abin, kenan akwai wasu abubuwa, wasu halittu da wannan abin yake hana su rawan gaban hantsi. To da babu wannan abin, sai su fito su yi abin da suke so. Saboda idan ya zama wata ma ya buya, a wannan duhun da yake zuwa akwai wasu halittun da su kuma abin da yake iya ba su dama su yi abin da suka ga dama kenan. Ai ce ya ce barbelu kuma da kuke ganin su, kashin su da suke yi, to shi kuma yana magance ƙwayoyin cuta ne. Ba sai ka zo ka yi feshin maganin ƙwayoyin cuta ba. Inda suna guri suna yin kashi, shi kashin su yana ɗauke da wani sinadari wanda yake kashe ƙwayoyin cuta. To duk inda suke, ƙwayoyin cuta ba sa yaɗuwa. To duk Allah madaukakin sarki ya yi wannan dan ya ɗaukaka wato ainihin ɗan adam. Shi sa in waɗannan abubuwan babu su, akwai yiwuwar a sami wata matsala a rayuwar ɗan adam. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن. قوله وقب أي دخل، يريد القمر إذا دخل موضعه، yana nufin in wata ya buya, ya bace daga inda mutane su. Wa aslul waqab ad-dukhul, wa inma summiya al-qamaru ghasiqan li'annahu idha khasa, domin yana buya, yana tafiya, yana bacewa. Aw akhadha fil ghaibuba adlam, in ya tafi kuma sai duhu duhu yayi. Wal ghusuqu al idlam, abin da ake nufi ghasaqa shine idlam, duhu. قال أخبرنا أبو الحسن علي بن محمد الضحاكي قال حدثنا أبو سعد عبد الملك بن أبي عثمان الواعظ قال أخبرنا أبو محمد يحيى بن منصور القاضي قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن إبراهيم البوشنجي قال حدثنا يحيى بن عبد الله بن بكير قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن الإسكندراني قال عن موسى بن يعقوب عن موسى بن عقبة عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر قال: كان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم، yana daga cikin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi: Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika, ya Ubangiji, ina neman tsari daga gushewar ni'imanka, wa min tahawuli afiyatika, da juyawan lafiyanka ta juya zama sabaninta yazo, wa min fujaati niqmatika, da kuma saukar azabarka kwatsam, wa min jami'i sakhatika wa ghadabika, ina neman tsari daga dukkanin fushinka daga da kake yi da bayinka. Hadha hadithun sahih, akhrajahu Muslim an Ubaydillah ibn Abdul Karim an Ibn Bukair. قال أخبرنا عبد الله بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو طاهر أحمد بن محمد بن الحسن قال أخبرنا أبو علي حامد بن محمد الرفاء قال أخبرنا أبو الحسن علي بن عبد العزيز قال أخبرنا أبو نعيم الفضل بن دكين قال أخبرنا سعد بن أوس العبسي قال حدثني بلال بن يحيى هو العبسي أن شتير بن شكل أخبره عن أبيه شكل بن حميد قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم، na zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, وقلت: يا نبي الله، nace ya annabin Allah, علمني تعويذا أتعوذ به, koya min wata tawaida, wata addu'a ta neman tsari wanda zan dinga neman tsari da ita. Fa akhadha bi yadi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe hannuna. Thumma qala, sannan sai ya ce: قل أعوذ بك من شر سمعي وشر بصري وشر لساني وشر قلبي وشر منيي. Kai wannan addu'a, kace: ya Ubangiji, ka tsare ni daga sharrin da yake wajina, da sharrin da yake gani na, da sharrin da yake kan harshe na, da sharrin da yake zuciyata, da sharrin da yake ruwan jikina na mani. Qala ta hafisuhu, qala ce har na haddace. Qala Sa'd: wal maniyyu ma'u, ruwan da yake jikin mutum da ake halitta da shi. Wa qad sahha an Aisha qalat: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Ya Ubangiji, ka tsare ni daga sharrin abin da na aikata da sharrin abin da ma ban aikata ba. Akwai sharrin ban ji ba, ban gani ba ko? Shine ma lam a'mal ke. Wa ruwaya an Sa'id bin Yassar an Abi Huraira Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yaqul, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri wal qillati wad dhilla wa a'udhu bika min an azlima aw udlam. Annabi sallallahu alaihi yana yin wannan addu'an cewa ya Ubangiji, ka tsare ni daga talauci. Allah ka tsare mu daga shigan wal qilla, da kanfa, rashin abu ko menene. Ba talauci wani lokacin ya ci talauci yana iya yiwa, ko kuma abin da aka fi kallo a ce wato rashin kuɗi ko shine aka fi kallo to rashin. To akwai qilla kuma zai yi zuwa rashin lafiya, rashin kana da kuɗin ba akwai abin da kake nema babu shi, babu kaga wannan qilla kenan. To Allah, ina neman tsarin ka daga wannan, a ce ga ma kuɗin amma ana neman abu ba a same shi ba. Wadhilla, da kaskanci. Wa a'udhu bika, ina neman tsari daga kai ya Ubangiji, min an azlima, kan na zalunci kowa, aw uzlama, kuma kar ka bari a zalunce ni. Yaji shine mutum kar ya zalunci kowa, kuma in yadda zai iya yi kar ya bari a zalunce shi. Inda yadda zaka ka ba burgewa ba ne, bai cikin koyarwa addinin musulunci wato ka zauna a zalunce ka. Wannan kiristanci ne aka ce in mutum ya mare ka kuncin dama sai ka bashi wai kuncin hagu. Babu wannan a musulunci. Wa man yatada alaikum fa'tadu alayhi bimithli ma tada alaikum. Huwa a tsarin musulunci kenan. So kar ka bari a zalunce ka in zaka iya, in ba za ka iya ba to shine wannan wanda ya zalunce ka shi da Allah. Allahumma adina fi man hadait wa afina fi man afait wa qina wasrif anna sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk fa innahu la ya'izzu man hadait wa la yadhillu man walayt tabarakta rabbana wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu.